Yara ne aka kama su almajirai suna kallon blue film. Baiwa Allah da ta kama su, aka kai su gurin malamin su, aka yi neman duniya ba a ga wannan blue film ɗin ba. Sai malam ya sa duka. Da malam ya sa duka, sai yara suka fara magana. Sai suke cewa ai duk gaba ɗayan wa'annan bidiyo bidiyo ɗin da kuka gani na wa'azi ba wa'azi bane, blue film ne. Abinda masu harkar turi suke yanzu shine sai su ɗauki karatun Malam Guruntum ko wani malami sananne wanda mutane suke
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Ina umartar duk wanda Allah ya ba mu iko ya saurari wannan voice ɗin, to da Allah da Annabi ku bi group group na unguwanni da group group na mutane, da Allah ku sharing wannan audio ɗin saboda kowa ya sani, kowa ya ji, kuma kowa ya ɗauki mataki. Wata musiba ce ta tunkaro mu a wannan lokacin wadda nake ganin ya kamata kowa ya santa kuma mu kiyaye ta, kuma sannan a yi gyara a kai. Ina ta faɗakarwa a social media akan mahimmancin unguwanni su sa ido akan waɗannan yaran masu harkar turi, wato masu tura fina-finai a cikin wayoyi kenan. Za ka ga yaro ya kafa tebur a bakin gida ko a bakin shago yana tura wa mutane fina-finai, ana biyan ₦30, ₦50, ₦100 ana kallon fim. To amma wata sabuwar fitina shine sai aka samu hatsabibai daga cikinsu suna tura ma yara ƙanana fim ɗin blue film a cikin wayoyi. Sai ka ga yaro ɗan shekara 7, shekara 8, shekara 10, 12, 13 ya kai waya an saka masa. Idan dare ya yi sai su zo sai su yi da'ira a tsakankaninsu da abokanansu. Gaba ɗayansu in ka haɗa sai ka ga yara ne da ba su fi shekara 7 zuwa shekara 10 ba. Sai ka ga sun zo sun yi da'ira suna kallon wannan blue film ɗin. Wani abu ya faru a wata unguwa da nake son dukkaninmu mu yi amfani da wannan abun mai izina. Yara ne aka kama su almajirai suna kallon blue film. Baiwa Allah da ta kama su, aka kai su gurin malamin su, aka yi neman duniya ba a ga wannan blue film ɗin ba. Sai malam ya sa duka. Da malam ya sa duka sai yara suka fara magana. Sai suke cewa ai duk gaba ɗayan wa'annan bidiyo bidiyo ɗin da kuka gani na wa'azi ba wa'azi bane, blue film ne. Abinda masu harkar turi suke yanzu shine sai su ɗauki karatun Malam Guruntum ko wani malami sananne wanda mutane suke so ko Daurawa, sai a saka minti 2n farko, sai a sanya wato bidiyon karatun wannan malamin. Sannan sai a ɗauki minti 2n ƙarshe sai a saka karatun wani malamin. To idan aka tashi sai a sa blue film ɗin a tsakiya. To idan kai ka zo kama yaro ko kuma ka ɗauki wayar yaro kana tunanin akwai blue film a ciki, kai neman duniya duk abin da ka kunna sai ka karatun Guruntum ne. Ko kuma sai su yi amfani da abin da muke kira thumbnail. Wato thumbnail shine sai ka ɗauki hoton wani abu sai ka saka akan bidiyo, ta yanda ko da wannan bidiyon ba na wannan abun bane, thumbnail ɗin shi zai fara nunawa. So yanzu na saka hoton Sheikh Ja'far akan bidiyo na, ko da bidiyon nawa ba akan Sheikh Ja'far bane ba, thumbnail ɗin nan ne zai fara fitowa. So da haka ku kuma iyaye kuna dubawa ne me ya kama da blue film, sai ku ga ba ku ga komai ba. So da haka da aka duba sai aka ga cewa karatun Malam Guruntum shine minti 2n farko, amma ragowar blue film ne. Abin da suka yi kenan. So don haka iyaye, ina kira gare ku, wallahi ku ɗauki mataki akan wannan abun. Daman ita harkar nan ta turi ai ba sana'a bace ba, illegal harka ce. Saboda fina-finan da ake turawa din yawanci ai dubbed videos ne da kuma copyrighted videos. Wallahi da za su shigo ƙasan nan masu wa'annan fina-finan, kaman da za a yi ba ƙaramin kame ba ne. So daman sana'ar turin ba sana'a bace ba, illegal sana'a ce. To kuma sai aka yi rashin dace suka shigo da wannan tsarin na sanya wa yara blue film. So magana ta gaskiya shine kusan dukkaninmu wallahi in dai kana da yaro da ya fara fita ƙofar gida ya kai shekara 7 ko shekara 6 ko shekara 5, wallahi tallahi victim ne na wannan matsalar. Kuma ko da bai fara wannan abun ba, wallahi is only a matter of time. Saboda me? Waya ce, is excited. Kowa idan ya ga waya yana son ya je ga me ake yi. Da wasa da wasa zaka ga yaran nan suna taruwa tun daga mutum biyu, mutum uku, sai ka ga yaran nan sun kai su 12 sun yi da'ira suna kallon wannan abun. Shi yasa gashi nan yanzu babban musibar da muke fama da ita a cikin gida shine wato 'ya'yanmu yanzu su suke wa 'ya'yanmu fyaɗe. Na san maganan nan magana ce babba, kuma ni bana magana bani da hujja. Wallahi tallahi gidajen da ake wannan abun yanzu ba su da adadi a cikin garuruwanmu. Amma me, ba magana ce wadda ake fito da ita fili a magana ba. Babu wanda ɗansa zai wa ‘yarsa fyaɗe ya fito duniya ce ɗana ya wa ‘yata fyaɗe. Magana cikin gida ce. To amma me yake kawo kaga yaro Da bai san mace ba, wai yayi wa mace fyaɗe a cikin gida, kuma macen ma ƙanwarsa. Wallahi la'azim, ina da case ɗin yaro da yake neman babarsa yanzu. Ta ce idan ta kwanta bacci lalube ta yake yi, ta rasa ya za ta yi da shi. Yaro ne ƙarami, shekara 10, amma yana iya kwanci, yana iya sanya taɓa babarsa. To me yake kawo wannan abu? Shine waɗannan kallon banzan abubuwan da yaran nan suke zuwa suke yi. Da haka kuma ina son in amfani da wannan dama na ja hankalinku. Wallahi tallahi iyaye, kuskure ne kuke yi da kuke ɗaukan wayoyi kuke ba ma yaranku, yara ƙanana. Ba soyayya ba ce ba. Kuma kar ka ɗauka cewa wai yaronka bai kai wannan abun ba. Wallahi yaran nan sun fi ku sanin yadda za su yi avoiding a kama su. So don haka mu ba mu taso ma an ba mu waya a hannunmu ba sai da ka shiga jami'a. Wallahi sai da na shiga jami'a officially mahaifina ya danƙa min waya. Muna da yara da yawa, ƙanne da ƴan uwa, wanda muna gani iyayensu ba sa ba su waya sai sun shiga jami'a. Yaro dan firamare ka ɗauki waya ka bashi. Wasu kuma sakaci ne na iyaye mata. Yaro yana cikin gida, kin ɗauki waya, ya ɗauki waya ki baki sani ba, ya fita da ita. An je an saka abin da za a sa, ga wayan nan a gaban ki, amma an ɓoye file ɗin, baki isa ki san a inda yake ba. So don haka iyaye mata, kuna sakaci a wannan ɓangaren. Ku kuma iyaye maza, yanzu hakkin ya dawo gurin ku, dole ku tabbatar cewa me yaran ku suke da waya idan sun ɗauka. Sannan kuma abin da muka ga wata unguwa ta yi a nan wajejen Gida Dubu shine sai suka haɗa kwamiti. Kwamiti ne suka haɗa shi na 'yan unguwa. Duk inda aka je aka ga irin wannan abin, sai su kama yaran, sai a ƙwace wayar, sai a kai su gurin iyayensu, sai a sa a ladabtar da su. So da za ku yi wannan taimakon, na tabbata da dama kuna wucewa ku ga yara suna irin wannan abubuwan, amma ba kwa iya musu magana saboda ba ku san me suke ba. To yanzu gashi nan an gaya muku abin da suke yi. Kuma ban ce duka yaran da suke irin wannan kallon blue film suke ba. Akwai waɗanda watakila game suke bugawa, akwai wanda watakila film suke kallo, amma shi ma wannan ɗin ai bai kamata ba. Because idan wata rana ana fitowa ana yin game ɗin, da sannu wani hatsabibi zai kawo shawara, "Eh, ai na gani a wani guri sun kai an sa musu kaza, mu ma mu je a sa mana mu kalla." So ga yara nan yanzu duk sun riga sun san jima'i, sun riga sun san me ake yi a gidaje na auratayya. Duk abin da iyayen suka sani su ma sun sani, saboda mai kalle kallon banza. Wannan musibar ta kalle kallon fina-finai. Da haka ina kira ga al'umma mu tashi tsaye akan wannan abun. Gwamnati ba za ta iya ita kaɗai ba. Wallahi ko kwana 3 da suka wuce na tura wa da state government proposal akan yadda za a daƙile irin wannan baɗalar. To amma tambayar shine, aikin na gwamnati ne ita kaɗai? Gwamnati ba za ta iya ba. Misali yanzu a gari na Kano, lungu da sako a Kano, kai wallahi ka shiga unguwar Sheka, wallahi a Sheka za ka iya tafiya kilomita 20 a cikin unguwa. Ka shiga cikin Ɗorayi, za ka iya tafiya kilomita 30 a cikin unguwa, kana cikin Ɗorayi. Jama'a, unguwanninmu ba ko ina gwamnati za ta iya shiga ba. Da haka wannan aikin namu ne, dole mu tashi tsaye a kai, kuma dole mu yaƙe su. Wannan yaran masu turi, ko dai a kama su a yi musu ƙa'ida, kuma a sa a ringa monitoring ɗinsu. Idan sun ce sana'a ce ba za su bari, wani zai ce idan ka ƙwace mai sana'a sai yana samun kuɗi, da me kake son ya ci abinci, da me kake son ya rayu? To a zaunar da su a yi musu tsari. Unguwanninku ne, gidajenku ne, layukanku ne, ku kama yaran nan ku yi musu orientation, ku yi signing doka da su. Idan aka kama yaro da wasa yana turin abin da bai dace ba, ai banning ɗin wannan sana'a tasa, a kore shi daga unguwar in ta kama. In wanda za a ƙwace kayan ne, a ƙwace kayan, a haɗa shi da iyayensa. Amma magana ta domin Allah, ba za mu ci gaba da barin yara suna kawo mana miyagun abubuwa suna sanya wa 'ya'yanmu a cikin wayoyi ba, ba tare da mun sani ba. Ina fatan in ka saurari wannan sako, za ka tura shi inda ya dace, domin shi kansa tura saƙon wallahi jihadi ne. Tura saƙon taimako ne, domin me? Idan bai faru da kai ba, zai faru da wani naka. Ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.